Lale marhaban da zuwa Gwani Mai Ismi TV. Danna subscribe sannan a danna ƙararrawa domin samun fa'idoji masu amfani. Lale marhaban da zuwa Gwani Mai Ismi TV.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل صلاة محسنة وسلم سلاما محسنا على سيد المحسنين وإمام المحجلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Jama'a assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa tare da ku akan wannan YouTube channel mai suna Gwani Mai Ismi TV. To alhamdulillah, masha Allah, Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa. A wannan YouTube channel mai suna Gwani Mai Ismi TV wuri ne wanda muka saba yin bayani game da fa'idoji, asirai, laƙunƙuna, ma'ana tun daga kan tsirrai, ganyayyaki, kauciccika da saiwoyi da furanni da dai sauransu. Baya ga nan mukan kalli fannin ilimin falaki, ma'ana ilimin hisabi, ilimin tanjim wanda yake da alaƙa da ilimin hisabi, ma'ana ilimin falaki kamar ɗan juma ne da ɗan jummai, da fannin da ya shafi ilimin ramli da ma wasu fannoni na ilimin muka daban-daban da mukan yi ƙoƙarin taɓawa. Musamman fannin ayoyi kuma mukan kalli wasu fa'idoji waɗanda suke da alaƙa da wasu ayoyi na Alƙur'ani mai girma da kuma surori. Haka kuma fannin da ya shafi a shi kansa Alƙur'ani, saukoki da yanayin hisbi-hisbi na Alƙur'ani, duk mukan kalli wasu fa'idoji mai bayani akan wannan YouTube channel mai suna Gwani Mai Ismi TV. To alhamdulillah, Allah ya ƙara ara mana rayuwa, ya kuma ara mana lokaci, ya kawo mu lokacin da za mu kuma ƙara ci gaba, domin ba zan ce za mu fara ba, za mu ci gaba, za mu ɗora akan abubuwan da muka saba bayarwa akan wannan YouTube channel mai suna Gwani Mai Ismi TV. A yau muna ranar Laraba, kuma ita wannan ranar Laraba ya kamata a yi bayani kusan tun jiya ko kwana ɗaya ko kwana biyu game da wasu fa'idoji masu girman gaske, masu ƙarfin gaske, waɗanda suke da matuƙan tasiri da amfani a rayuwar mutum, musamman dangane da abin da ya shafi dafa'i da kariya da neman tsari. Saboda musamman ita wannan rana ta Laraba da ake ce ma Larab Gana, wanda ita ce Laraba ta ƙarshen watan Safar. So amma wasu dalilai Allah bai sa mun samu damar gudanar da wannan bayanai ba da fa'idoji a ainihin ita wannan kafin wannan rana. Sai dai yanzu Allah ya ba mu lokaci kuma ara mana rayuwar da za mu ainihin gabatar da wasu kaɗan daga cikin fa'idoji. Sai dai fa'idojin ko da ba a samu yi a wannan ranar Larabar ba, to akan iya yin a dukkanin Laraba ta ƙarshen kowane wata, ta ƙarshen kowane wata, ko kuma in ana buƙatan a yi a cikin wani wata, to sai a yi aikin a ranar Talata ko kuma ranar Asabar. Za a iya yin aikin a ranar Talata ko ranar Asabar, amma dai sirrin a wasu a sirrika ne waɗanda suka fi kyau, suka fi ƙarfi da tasiri, musamman a ita wannan Laraba da ake cewa Larab Gana, Laraban ƙarshen watan Safar. Amma kamar yadda na ce, in har ba a samu daman yi ba, ana iya yi akan ko dai Laraba ta kowane ƙarshen wata, ko kuma ya zamanto ranar Asabar ko ranar Talata, duk za a iya yin aikin cikin yardar Allah. Sannan kafin mu je ga bayani da kuma wato fito da wasu fa'idoji da suke da alaƙa da irin ita wannan rana ta Larab Gana, wanda a yau muna 28 ga watan Safar shekara ta 1443, wacce ta daidai da shi daga watan Oktoba a shekara ta 2021. To in Allah ya so ya yarda, wannan Laraba ita ce ta ƙarshe a cikin wannan wata, shi sa ake ce mata Larab Gana, Laraban ƙarshen watan Safar, saboda mafi yawanci a karkara akan yi ƙoƙarin yin dafa'i, ma'ana a ƙauyuka da wasu yankuna na wasu jihohi a faɗin Najeriya, akan yi rubututtuka, akan yi karance-karance da nafiloli da dafa'i na neman tsari daga dukkanin wani bala'i ko wata masifa da za ta iya sauka a wannan shekara ko kuma a wannan yanayi. So akan nemi tsari daga gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Amma kafin mu ga bayani, muna godiya sosai da ɗimbin al'umman da suke ainihin nuna suna ainihin tare da mu, inda har wasu ma sukan gwada wasu fa'idoji da wasu asrar da muka yi bayani, kuma alhamdulillah sukan samu natija da kuma samun alkhairi da biyan buƙata.
Wasu sukan turo mana ta lambar da muka saba bayarwa, ta lambar mu ta WhatsApp, wanda ita wannan lambar, kamar yadda muka ce, +2348 33 33 2289, ma'ana alamar tarawa plus kenan, 234 81 33 33 22 89. Sannan masu subscribing, masu liking, masu sharing, su ma duk muna jinjina da yaba. Kuma domin ci gaba da samun wasu fa'idoji da alkhairai masu girma masu yawa wanda wannan YouTube channel mai suna Gwani Mai Ismi TV ke tafe da su, so sai a yi ƙoƙari, ko in baka danna subscribing ba ko in baki danna subscribing ba, sai a yi ƙoƙari a danna subscribing, wanda shi zai baka dama ko ya baki dama duk sanda muka saki wani fa'ida, muka saki wata fa'ida ko wani sirri ko wani karatu mai matuƙar amfani, za a sanar da kai. Ma'ana bayan an danna subscribing sai kuma a danna alamar ƙararrawar sanarwa. Za a sanar da kai ko a sanar da ke duk sanda aka saki wata fa'ida ko wani sirri mai girman gaske akan wannan YouTube channel mai suna Gwani Mai Ismi TV. To alhamdulillah, kafin mu je bayani game da abin da ya shafi shi wannan sirri, insha Allahu Rabbi za mu ainihin ji kaɗan daga cikin waɗanda suke jaraba wasu fa'idoji da muke badawa, kuma alhamdulillah suke samun natija, ma'ana suke samun biyan buƙata, suke kuma yin godiya da yabawa da irin ƙoƙarin da ake yi da taimaka ma al'umma da ake yi. Saboda haka bar mu ji wannan malamar daga ciki, wato kafin mu dawo ainihin mu ainihi bayanin wasu fa'idoji wanda nace suke da alaƙa da ita wannan rana da kuma bayan koda ta wuce akan iya yi, ko dai duk Larabar ƙarshen wata ko kuma ya zama ranar Asabar ko Talata, duk akan yi sirrin akan haka. Masha Allah, bar mu ji daga gare ta.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Gwani Mai Ismi TV, ina muku godiya sosai da fa'idodin da kuke bamu. Ni sunana Fadimatu, a ƙasan Kamaru nake. Wallahi abubuwan da kuke bamu sosai yana mana amfani, alhamdulillahi. Wallahi mun gode, Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya baku nisan kwana da lafiya, Allah ya ƙara ilimi da basira. Ismi Goni TV, muna muku godiya sosai da fa'idodin da kuke bamu. Alhamdulillah, duk wanda kuka bayar idan muka jarraba, alhamdulillah muna ganin biyan buƙata. Amma Ismi Goni TV, don Allah ina muku tambaya, don Allah ku bamu fa'idan samun haihuwa mana. Shine kawai na ga ba ku bamu ba. Muna muku godiya sosai, ni a Kamaru nake.
To masha Allah, Malama Fadima daga ƙasar Kamaru, muna godiya mu ma sosai da yadda aka yi fatan alkhairi da addu'a da kuma godiya da dukkanin ismummukan da muke badawa. To a taƙaice an yi miƙo ƙoƙon bara na cewar ba da wani sirri da ya shafi na haihuwa. To insha Allahu Rabbi a baya dai mun ba da, amma za mu ƙara bada wasu, duk da haihuwa ta Allah ce, duk da kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya faɗi a cikin Alƙur'ani, akwai wanda Allah yakan ba su maza, akwai wanda Allah yakan ba su mata, ‘ya'ya kenan, haka kuma yakan cakuɗa musu ya haɗa, wanda Bahaushe kan ce shinkafa da wake, wasu ya ba su maza da mata a haɗe, wasu ko ya ba su zallan maza, wasu ya ba su zallan mata, wasu ko ya ba su maza da mata, wasu kuma ya sanya su ma ba su haihuwa, ma'ana su zamanto bakararru ko bakararriya ko bakararre, ma'ana wanda bai haihuwa ko wacce ba ta haihuwa. To akan samu haka, akan kuma sami wata lalura ko wata cuta da kan iya sa mace ta kasa haihuwa ko kuma mijinta ya kasa haihuwa, ma'ana ko ya zama matsala daga namijin ko ya zama matsala daga macen. So akan samu lalurori da cututtuka daban-daban da sharrin shaidanu ma iska da jinnu da matsalar ciwon ciki ko mara da dai wasu cututtuka da kan iya kawo wannan. To in Allah ya so yarda, in dai wata lalura ce ba Allah ya riga ya kaddara ba ne cewar ba za a haihu ba, to akwai abubuwa da insha Allahu Rabbi za a iya roƙon Allah kuma Allah zai ba da. Insha Allahu Rabbi za mu yi bayani gaba da izinin Allah. Saboda haka mun yi bayanin wani sirri a kwanakin baya shi ma, wanda muka ce ana narke adadin sunanka da kuma ma'ana ana fara aikin ranar da aka haife ka ko ranar da aka haife ki. Mun yi bayanin sirrin yana tafiya da Ayatul Kursiyu da laqad ja'akum. Mun kawo wanda yake na jalabi, mun kawo wanda yake na dafa'i ne, surori 10 ne daga Alam Tara Kaifa zuwa Nasi. To waɗanda suka kasance da mu, waɗanda suke bibiyar wannan YouTube channel ɗin, sun san lokacin da muka yi wannan bayani a game da sirrikan. To akwai al'umma da dama da suka jaraba Kuma alhamdulillah suka samu biyan buƙata. Wasu sun kira ni, wasu sun turo min ta WhatsApp, wasu sun min ta message, a text message sun yi, wasu sun yi vocal, wato sun yi audio kenan da shauransu. To duka dai mun ga irin bayanai da kuma yadda suka yi ƙoƙari, wanda daga ciki akwai wanda muka yi magana da shi ta ɓangaren waya, wanda alhamdulillah yana daga cikin waɗanda ya nuna jin daɗinsa da godiya ga Allah da wannan sirri da gwadawa da yadda ya ga abin ajaibu da mamaki cikin yardar Allah. Shi ma dai sirri ne wannan wanda ya shafi dafa'i, wanda muka yi magana da kuma ya ƙoƙari. Saboda haka za ku ji daga gare shi shi ma har ila yau kafin mu dawo. In mun dawo sai mu ɗora game da wasu fa'idoji da muka ce za mu bayani wanda suke da alaƙa da wannan rana wanda ake ce ma Larab Gana insha Allah. Saboda haka bari ku ji daga gare shi.
Assalamu alaikum.
Wallahi aran wanda ake na ranar ayyukan nan da ake alantar kai wannan a zo har a tawa zuwa har lafatiya.
Na'am.
Wallahi yaran mana aikin nan, wallahi yau ne dai na jiya ne dai in gama na tsallake wannan, jiya na gama shi.
Na'am.
Yau kuma zan je, wallahi yaran ma mafarkai nake jiya ne mafarki wani malami ya zo tashe ni ya je ƙofar gidan mai sa an tona wasu abubuwa.
Na'am.
Yau kuma na mafarki wallahi layu ne aka binne a bakin hanya. Sun ina ga sun kai kusan 100 wallahi yaran ma na mafarki ina na tone su a bakin hanya na cire su.
Na'am.
Na zo ina farka ina jefa a cikin kwata, ina jefa a kwata, ina jefa a kwata, yanzu na fara farka ina jefa su a kwata. Wallahi sun kusan ƙwaya ba za su irgu ba kawai, suna da yawa. Da muna taɓa zuwa da wani malami wallahi ya cire musu layu da yawa. To ni na kamar yin abu ne ya gashi an farki an nuna mun duk na farke su gaba ɗayan su na jefa su kwata.
Na'am. To sunan ka fa da kuma daga ina?
Eh, daga Adamawa nake, sunana Hassan.
To Hassan, ka jarraba aikin nan na sati kenan biyu da ake yi, ma'ana wanda ake fara ran Lahadi ko in ran
Eh, ran Lahadi aka yi. Eh, ran Lahadi aka yi sai to na fara Lahadi ne, ran Asabar ne na gama. Na ga ran jiya na gama, na yau zan juya, yau zan fara daga Ilafi na iyo ƙasa, na iyo ƙasa.
Masha Allah.
Daga sama na fara, yanzu zan fara yin ƙasa ƙasa.
Eh, yanzu kuma za ka yi sama A za ka Yau daga nasu dai za ka ɗauka dai sai kai sama.
Yau zan yi Ilafi. Eh, yau zan yi. Eh, nasu kai. Eh, yau daga nasu kai mun na yi.
Eh,
Yau nasu zan yi, na yi nasu sai na yi na wannan lagar kun sai na yi la haula.
Yawwa, haka yake.
Yau kenan, eh, yau to zan yi haka.
To ka jarraba sirrin ka ga yana da ƙarfi sosai ko?
Kai arama ina abubuwa sun lalata na wanda akwai neman auren da nake ina ta shan wahala sun sa na gaba. Wasu ne wanda suke kanta to su gaba ɗaya abun baya kansu, ni kuma Allah Shehu halin suke ta yi. Wallahi har gudu ya ne bar gari.
Allah sarki.
Wallahi har barin gari ya gani.
Ai sirrin yana da ƙarfi da izinin Allah, akwai abin mamaki. Ci kaga abubuwa
Wallahi na kai ai aran ma bari. Kafin dai a farki a tashi mutum dai.
Na'am.
Mutum dai da kansa yana tona abubuwan da ake masa, ai ka san ba ne na wasa.
A gaskiya gaskiya kan sosai.
Da kaina fa nake tona abubuwan da hannuna Allah babbar kasuwan jefa su kwata ba. Arama ai kaga wannan ba wani na wasa. Wani malami kuma yana ce mun ba da mutunci wallahi ko kula na yi.
A mafarkin?
A mafarki kenan. Eh, yana ce mun wallahi wannan kana ran imani ne, ina ko kula na ina ta babbar ka.
To ka gani? To wallahi babban aiki ne kan, yana da kyau sosai.
Wallahi na
Allah ya taimaka.
Amin amin arama, Allah saka da alkhairi.
Dai ana kasancewa da Gwani Mai Ismi TV din za a da abubuwa daban-daban da izinin
A muka mun ga abubuwa arama, muna ta abubuwa na duk abin da ake dora yana kallo, kuma kowanne na amfani da shi daidai gwargwado sosai sosai wallahi.
To masha Allah ma.
Amma wannan sauka ta da akwai sauka da nema ta falaki da nasun nan.
To masha Allah. Wannan shi ma wani bawan Allah ne wanda ya jarraba wani sirri da muka yi bayani akan wannan YouTube channel mai suna Gwani Mai Ismi TV, kuma alhamdulillah ya ce ya ga abin ajaibu, abin mamaki a mafarki, yana tone wasu kulle-kulle da makirce-makirce da aka yi masa. Mun yi bayanin sirrin, muka ce ana yin sati 2. Da farko ana ɗauko alamtar kaifa sura-sura, ana raba sirrin sati guda. Mun yi bayani dai, ma'ana ba sai mun ƙara nanata bayani ba da yadda ake sirrin, da yadda ake tsarrake sura ɗaiɗai, da yadda farko in an taho da alamtar kaifa ake tafiya da ayatul kursi, in an dawo da ainihin wato ma iya cewa laqad ja'akum ake tafiya da shi. To duk mun yi bayani a insha Allahu rabbi, kuma na san masu kasancewa tare da mu za su ainihin san cewar lallai alhamdulillah mun yi bayani game da waɗannan fa'idoji a wancan lokaci da muka yi magana haka akai. To alhamdulillah, saboda haka za mu ci gaba da bayani game da waɗanda suke nuna jinjina da yabawa da abubuwan da suke gwadawa.
Kuma suke samun natija. Amma dai yanzu a taƙaice suna da yawa, ba za mu iya cewa za mu iya kawo kowa ba. Amma dai saboda yanayin lokacin, a taƙaice ga sirrin da muka ce za mu bayani a ɓangaren da ya shafi dafa'i da akan yi a ranar Laraba gana, ko kuma ya zamanto ranar Asabar, ko kuma ran Talata, ko ranar Laraba ta ƙarshen kowane wata. Da farko za ka yi sallah wato raka'a huɗu a kowace raka'a, ma'ana bayan ka karanta Fatihatul Kitabi, to za ka karanta Suratul Kausar, ko za ki karanta Suratul Kausar ina kenan kafa 17. Sannan sai a karanta Suratul Ikilasi, kul huwallahu kenan, kafa 5. Sannan sai a karanta Falaki kafa 1, sai Nasi kafa 1. Amma yadda ake yi, idan har aka yi sallar raka'a huɗu, kowace bayan Fatiya a raka'a huɗu ɗin nan shine nace za a karanta Suratul Kausar 17, sai kul huwallahu 5, sai Falaki da Nasi kafa ɗaya ɗaya. To idan aka yi raka'a biyu aka zauna zaman tahiya, ba a sallama, sai a tashi sai a kawo sauran rako'i biyu. Ma'ana da an yi tahiya din na a raka'a biyu ba za a yi sallama ba, sai a tashi sai a kawo sauran rako'in nan guda biyu. To bayan an kawo sauran rako'in nan guda biyu, to sai a ainihin yi tahiya sai a sallame. Bayan an sallame sai a karanta istighfari 100, salatin annabi 100, la ilaha illallah 100. Bayan an gama waɗannan, sannan sai a karanta la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, kafa 1111, kafa 1111. Sannan sai a karanta hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, kafa 1350, kafa 1350, wato 450 sau uku kenan. Can kuma 1111 adadin la takaf, ma'ana adadin sunayen Allah alƙadiru almuqtadiru. Kuma in ka bige kalmar la takaf, kamar yadda Allah ya gaya wa Annabi Musa, qul la takaf innaka antal a'la, ma'ana ya gaya wa shi kar ka ji tsoro. To kalmar la takaf, kar ka ji tsoro, zai baka 1111. Sannan in ka tare adadin sunan Allah alƙadiru almuqtadiru, shi ma zai baka 1111. So a haka ake karanta la haulan 1111. Sai kuma a karanta hasbunallahu wa ni'mal wakil kafa a 1350, ma'ana 450 sai aka ninka sau uku. 450 ko adadin hasbunallahu ne, in aka ninka sau uku shine zai ba da 1350. So sai kuma a karanta wallahu galibun ala amrihi walakinna aksarun nas la ya'lamu, wallahu galibun ala amrihi walakinna aksarun nas la ya'lamu, kafa 1111 shi ma. Bayan an yi hasbunallahu kenan, sai wallahu galibun ala amrihi, sai ayi addu'a. Insha Allahu rabbi, ka roki Allah daga dukkan wata masifa ko wani sharri a cikin wannan shekarar, in Allah ya so ta, ko a cikin wannan watan ko a cikin wannan makon, da izinin Allah, Allah zai kiyaye ka ko ya kiyaye ki akan duk wani abin ki, abin cutarwa, abin da zai zama ƙalubale a rayuwa, in Allah ya so ya yarda. Sannan har ila yau a ranar Larab gana, wato Larabar ƙarshen watan Safar, duk da kamar yadda na ce in har mutum bai samu damar yi ba, saboda kare ce sai kuma wata shekara ta zagayo, to Laraba ta ƙarshen kowane wata za a iya yi, ko kuma ranar Talata ko ranar Asabar za a iya yi. Sai dai kawai sirrin akan ce ya fi ƙarfi ko an fi keɓanci sirrin akan ranar Laraba ta ƙarshen watan Safar, ita ake ce ma Laraba gana. Amma ba sai lallai ranar ba kaɗai, za a iya yi kamar Laraba ta ƙarshen kowane wata, ko kuma Asabar ko Talata, ko na farkon wata ko na tsakiyar wata ko na yaushe ne, inda yau ranar Asabar ko Talata ana iya yi. To shi kuma wannan shiri na kashi na biyu shine ana rubuta Surati Yasin ne kafa ɗaya, amma dukkanin aya sai a rubuta ya hafizu, ya hafizu. Duk aya za a rubuta ya hafizu. In aka zo aya ba za a sa ayar ba, sai a rubuta ya hafizu. Kuma Surati Yasin din kafa ɗaya ake rubuta. Bayan an gama rubuta ta kafa ɗaya, hafizu zai baka kafa 82 kenan a kira'a Warash. A kira'a Hafs kuma zai baka kafa 83 ya hafizu, saboda kira'a Hafs aya Yasin 83 ne, amma kira'a Warash Yasin tana da ayoyi 82 ne. To idan ka zo ka ƙare rubutun, sai ya zama zaka biyo da la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim kafa 19, adadin harfan bismillah, sannan kuma adadin sunan Allah. In ka tara hisabul jamal wahidu zai baka 19. To in ka tara adadin sunan Allah alwahidu, ma'ana wahidu, zai baka 19. Kuma in ka tara adadin sunan harfan, in ka tara yawan harfan bismillah zai baka 19. To sai ka rubuta la haula adadin 19. Bayan an rubuta la haula 19, sai a rubuta hasbunallahu ita ma 19.
Sannan sai a rubuta suratul Quraish, li'ilafi kenan, kafa bakwai. Bayan an rubuta li'ilafi bakwai, sai a rubuta falaki bakwai, nasi bakwai. Sannan sai wato ka rubuta waɗannan ayoyin waɗanda suke ana ce musu ayoyin salamun salamun, su takwas ne a cikin Alƙur'ani. Misali, akwai aya da take cewa salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqubad dar. Sannan akwai aya da take cewa salamun ala nuhin fil alamin, biyu kenan. Akwai ta uku, salamun ala Ibrahim. Akwai ta huɗu, salamun ala Musa wa Harun. Akwai ta biyar, salamun ala ali Yasin. Akwai ta shida, salamun alaikum dibtum fadkhuluha khalidin. Akwai ta bakwai, salamun qaulan min rabbir rahim. Akwai ta takwas, salamun hiya hatta madal ilfajar. Waɗannan su ne salamun salamun guda takwas, sai ake rubuta su bayan an yi waɗancan rubutun. Aka rubuta su kafa ɗaya ko kafa uku ko kafa bakwai, duk yadda ya samu. So sai a ainihin wanke, a sa garin ƙaiƙayi ko makan masheƙiya da kainuwa a ciki. Sannan kowa za a iya bashi ya sha, ma'ana a gida za a iya ba, ba sai mutum lalle mutum ɗaya ba. Tsari ne mai girman gaske, dafa'i ne, kariya ne kamar yadda na faɗi, mai matuƙan tasiri a rayuwa. Allah zai kare ka ko zai kare ki daga dukkanin wani sharri ko wani abin cutarwa ko wani abin ƙi da izinin Allah. Wannan sirri mujarrabi ne mai ƙarfin gaske, kamar yadda na ce sirri ne da aka fi yin shi a ranar Laraba gana, wato ranar Laraba ƙarshen watan Safar. Ita ake ce ma ranar Laraba gana, kamar yadda muke ciki a wannan wata a yau, ita ce ake kira ranar Laraba ƙarshen watan Safar. Sai dai in ba a samu damar yi a yau ɗin ba, kamar yadda na faɗi, to sai a tarbi Laraba ta ƙarshen kowane wata, ko kuma a tarbi ranar Talata ko ranar Asabar, sai a yi wannan aiki. An Allah ya so yarda, za a samu sauƙi da kuma kariya da warware dukkan wani sharrin maƙiya, tsafi, jinno, maita, sihiri, kambun baka da dai sauran wasu abubuwa da sukan zamanto masifuffuka. Da izinin Allah, Allah zai kiyaye. Saboda haka za mu taƙaita a nan, za mu ci gaba cikin yardar Allah a kan wasu fa'idoji waɗanda za su ƙarar da al'umma, kuma za a samu nasara da natija a cikin yardar Allah. Kamar yadda na ce, domin ci gaba da samun wasu fa'idoji da wasu alkhairai daga wannan YouTube channel mai suna Gwani Mai Ismi TV, sai kai ƙoƙari ko ki ƙoƙari ki danna subscribing ko ka danna subscribing. Bayan an yi subscribing, sai a danna alamar ƙararrawar sanarwa, wanda ta hanyar haka zai sanar da kai ko ya sanar da ke duk sadda muka saki wani sirri ko wata fa'ida ko wani karatu mai matuƙar amfani mai tasiri, za a sanar da kai ko a sanar da ke. Masha Allah, kuma kamar yadda na ce, lambar mu ta shafi mu na WhatsApp da Telegram, a lambar ita ce +234 81 33 33 22 89, ma'ana alamar tarawa plus kenan, 234 81 33 33 22 89. Masha Allah, alhamdulillah. Gwani Mai Ismi TV.
Lale marhaban da zuwa Gwani Mai Ismi TV. Danna subscribe sannan a danna ƙararrawa domin samun fa'idoji masu amfani. Lale marhaban da zuwa Gwani Mai Ismi TV.